Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Labaran duniya, gaskiyar labari akan matar da take shayar da jariri da fitsarinta. Kafin mu shiga cikin wannan labari, muna roƙon ku idan ku wannan shine zuwan ku na farko wannan channel ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Yanzu za mu shiga cikin labarin kai tsaye. Wata kotu ta ɗaure wata mata mai renon jariri ɗan shekara 4 a kurkuku. Kotu ta yanke wata mata mai aikin renon yara a gidan ɗaurin shekara 4 a kurkuku ranar 11 ga watan Disamba bayan kotu ta kama matar da laifin yin amfani da fitsarinta domin shayar da jariri ɗan gidan uban gidanta da take renon yaron yake biyanta. Kotun garin Kiri na ƙaramar hukumar na Kotun garin Kiri na ƙasar Uganda ta ɗaure mahaifiyar jariri mai suna Hope Chika. Ta shaidawa 'yan sanda cewa ta fara zargin mai aikin gidanta mai suna Deborah Emmanuel ne bayan ta sami robobin shayar da jaririn maƙare da fitsari a cikin ɗakin renon yaron domin shayar da shi. Yayin bincike da tambayoyin da 'yan sanda suka yi wa Deborah, ta shaida musu cewa gaskiya ne ta ita shayar da jariri da fitsarinta domin yana ƙara lafiya da kuma ƙarfin jiki da kuzari, in ji ta. Yanzu haka dai 'yan sandan ƙasar ta Uganda sun duƙufa domin tabbatar da gaskiyar wannan labari akan wannan mata da take shayar da yaron da take reno ake biyanta da fitsarinta. Yanzu haka wakilinmu yana ƙasar ta Uganda domin turo mana ci gaban wannan labarin da kuke ji a yanzu haka. Ƙarshen labarin kenan.